Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. A irin waɗannan kwanaki, musamman a ranar 4 ga watan Zulhijja, ana tuna ɗaya daga cikin manyan abubuwan baƙin ciki a tarihin imamai alaihimussalam, wato batun ɗaure Imam Musa Alkazim alaihi salam da gwamnatin Abbasiyya ta yi. Khalifa Harun Rashid ya bayar da umarnin kama Imam Musa Alkazim alaihi salam saboda irin girman matsayinsa na ilimi, ibada da kuma yadda mutane suke ƙara komawa a gare shi da amincewa da jagorancinsa. Wannan ya sanya gwamnatin Abbasiyya cikin tsoro da fargaba. Bayan an kama Imam alaihi salam, an riƙa canza shi daga wani kurkuku zuwa wani domin a ware shi daga mabiyansa da hana tasirinsa ya ci gaba da yaɗuwa. Daga cikin manyan gidajen yarin da aka tsare shi akwai kurkukun Basra ƙarƙashin Isa bin Ja'far, sannan kurkukun Bagadaza, musamman na Sindi bin Shahik, wanda ya kasance mafi tsanani. Duk da wahalhalun kurkuku da tsananin zalunci, Imam Musa Alkazim alaihi salam ya kasance abin koyi wajen haƙuri, ibada da juriya, wato da jurewa wahalhalu saboda Allah. Saboda haka aka san shi da laƙabin Alkazim, wato mai danne fushi da jure zalunci. An ci gaba da tsare shi a tsawon shekaru har zuwa shekara ta 183 hijira, inda aka sanya masa guba a cikin kurkukun Bagadaza bisa umarnin Harun Rashid. Sannan ya yi shahada cikin hali na zalunci. An binne shi a makabartar Quraysh, wadda a yau ake kira Kazimiya, inda dubban masu ziyara ke zuwa domin ziyara da neman albarka. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Imam Musa Alkazim alaihi salam, ranar da aka haife shi, ranar da aka ɗaure shi bisa zalunci, da ranar da ya yi shahada cikin haƙuri da juriya.